Ƙa'idodi guda uku wanda idan an bi su za a zauna lafiya da mutane. Ƙa'ida ta farko shine al-ihsan ila nas, ka kyautata wa mutane. Mutum yana son mai kyautata masa. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Allah ya halicci zuciya a bisa son mai kyautata mata. Duk wanda kake kyautata masa, ai ka mallake shi. In dai kana kyautata masa da ɗabi'unka, da dukiyanka, da halayenka, da shawaranka, da nuna tausaya masa, da tallafa masa a gurgudu yadda za ka iya, wallahi zai ji kana son sa, kuma shi ma zai so ka. Idan wani ya taɓa ka ma, sai inda ƙarfin ya ƙare. Kuma idan kana kyautata jama'a, sai ka zama shugaba a cikinsu ba tare da an naɗa ka ba, sai abun da ka ce. Ko mata ko magana ake ko mitin ake, me za ka faɗa? Maganan ka ita ce ake sauraro. Na biyu, ka kame daga cutarwar mutane, kar ka cutar da mutane. In ka zalunci mutum, sai ji baya son ka. In ka cutar da shi, ka zama mugu, ba mai son ka. Jubilatul qulub ala hubbi man asana ilaiha wa bughdi man asa alaiha. An halicci zuciya bisa son mai kyautata mata da kin kuma wanda yake munana mata. Duk mutumin da kake musguna masa, kake zaluntansa, kake masa mugunta, kake masa hassada, kake masa kiyashi, to ba zai je yana son ka ba, ba zai taɓa jin yana son ka ba. So da haka dole ya zama ka kame, baka cutar da shi. Shi yasa duk inda kuna zaune da mutum, sawan makwacci ne ko aboki ko abokin mu'amala, in dai kana cutar da shi, to taku ba ta zo ɗaya ba. Dole rikici ne a tsakaninku kullum, bai so alherin ka ba. So da haka daga nan hassada sai ta shiga, sai ka ga yana maka hassada, sai ka ga an shiga cikin matsaloli da yawa. To shine ka kame, kar ka cutar da kowa. Na uku shine ka jure cutarwa mutane. Ba yanda za a yi ka rayu cikin jama'a kuma wani bai cutar da kai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ka zama mai haƙuri. In ka ce ba za ka haƙura ba, to da wa za ka zauna? Sai dai ka zauna kai kaɗai. Zama kai kaɗai kuma addini ma bai yadda da shi ba. Manzo sama ya ce: "Al-mu'minu allazi yukhalidu an-nasa wa yasbiru ala azahum khairu min al-mu'min allazi la yukhalidu an-nasa wa la yasbiru ala azahum." Mu'minin da yake mu'amala da mutane, yana haƙuri a bisa cutar da shi da suke yi, shi yafi alkhairi akan muminin da zai koma can gefe cikin jeji ya je dan yi bukkansa ya rayu, wai shi bai zai cutar da kowa ba, za a cutar da shi ba. A ka zo din ka yi mu'amala da jama'a, ka cutar da wani a maka abuwa, wani ya cutar da kai, ka yafe masa, kai ma ka haƙura. Irin wannan rayuwar ta taimako, a cuɗanya da jama'a, ana taimakawa juna, ita ake so. Cuɗe ni cuɗe ka, ita addinin Musulunci yake so. Amma ba wanda zai zama na kawai kai kaɗai kana rayuwarka ba. Kuma idan ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to ba wanda za ka rayu da shi. Idza kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lan talqa alladhi la tu'atibu, fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin taratan wa mujanibu. Idan ka ce duk abin da aka maka ba za ka haƙura ba, za ka ce an min kaza, an min kaza, to ai ba wanda za ka iya zama da shi ba tare da ya cutar da kai ba, ba zai yiwu ba. So da haka ka zauna da abokinka ko ka rayu kai kaɗai. In ka zauna da abokinka kuma, wata ran zai maka laifi, wata ran ko bai zai maka ba, a haka za a tafi. Saboda haka dole sai an haɗa da haƙuri. Ba kowane abu ne an maka za ka yi magana, idan abun ya wuce gona da iri, wannan kuma dole ka yi magana ko ka ɗauki mataki. Mutum idan yana son ya ga bayan ka, ka haƙura, ka haƙura, shi yana so ya ga bayan ka ne, ya za ka yi? Dole ka ɗau mataki. Ko yana son ya walaƙanta ka ne kawai, yau ya gaya maka magana, ka haƙura, gobe ya ture ka, ka haƙura, jibi ya zo ya harbe ka, gata ya zo ya taka ka, kaga wannan ba za ka haƙura ba, domin abun zai cutar da kai, zai cutar da addinin ka, kuma zai zama kullum tsoronsa kake yi, zai zama addinin ka ma ba zai tafi daidai ba. To irin wannan ba za a ce ka yi haƙuri ba, ka ɗau dukkan matakin da za ka iya ɗauka. Idza qila hilmun qul falil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahal. In an ce haƙuri, ka ce haƙuri yana da muhallinsa. In ka yi haƙuri ba a muhallinsa ba, ya zama wauta. To amma dole ka yi haƙuri a bisa ƙanana ƙananan abubuwan da ake maka. In ba haka ba, za ka iya rayuwa da jama'a. In za ka kyautata wa jama'a, ya zama ba ka cutar da su, in sun cutar da kai za ka haƙura, to duk duniyar na ba wanda ba za ka zauna lafiya da shi ba, ko da maƙiyinka ne, sai ya zo yana son ka. Idfa billati hi ahsan. Ko mutum ya maka mummuna, kai kuma ka masa kyakkyawa, shine ka yafe masa ko kai ka masa alheri. Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Wanda yake abokin gaban ka ma, in dai kana haƙuri, shi yana maka mummuna abu, kana haƙura, kana kyauta masa, wallahi sai ya zama masoyinka. Ubangiji ta ce ba mai iya siffantuwa da wannan ɗabi'a sai masu haƙuri, kuma babu mai samun wannan sai masu rabo gobe kiyama, sai mai babban rabo shi yake samun wannan. Saboda haka mu koyi haƙuri da zamantakewa da jama'a.
Idan mun yi wannan shine za mu zauna lafiya da 'yan uwanmu. Duk wanda ka zauna da shi, ko malami ne, ko mai kuɗi ne, ko talaka ne, ko jahili ne, ko wane ne, ko ɗan siyasa ne, ko ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, in ka masa irin wannan mu'amalan za ku zauna lafiya da shi. Zaman lafiya kuma ya fi zama ɗan sarki, in ji Bahaushe. Sai ka ga addinin ku ya fi tafiya, rayuwarku za ta yi daɗi, za ku ɗebe wa kewa juna, ba ku da tashin hankali, kuna cikin walwala kullum. Ubangiji ta ala zuba zukatanku tsakani da Allah kuke mu'amalantar juna. Allah yana son ku, ba zai kuntata muku a nan duniya ba. Kun ji tsoron Allah a tsakaninku. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita daga dukkan matsalan da ya samu da dukkan kuncin da yake ciki, kuma zai azurta shi ta inda baya tamani. Zan tsaya a nan. Ubangiji ta Allah ya gyara mana zamantakewar mu, Allah ya sa mu so juna don Allah. Ubangiji ta Allah ya wajabta mana soyayyansa, Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.